Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Gani da ci gaban labarin ku na Tantiriya a Gidan Yari kashi na 32. Don neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu a WhatsApp namba 08037433613. A ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, amma idan kai ko ke baƙo ne a gidan nan ko kuma ba ku yi mana subscribe ba, comment da like na ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ina godiya masu sauraro, sai ku biyo mu, zan ɗora daga inda muka tsaya a baya. Wayan cewa ta yi ta ce, bari mana Alhaji Basiru, kar matarka ƙanwata ta gani. Ya ce ke rabu da ita, haƙuri nake dama da ita, ba wadda take min na soyayya. Momi ta furta, wasu matan sai haƙuri wallahi, ba su iya kula da miji ba, musamman yaran nan. Basiru ya ce habawa ke dai bari Hajiya, ina shan wahala a ƙasar nan da kuɗinka da komai, mace ta zame maka masifa. Momi ta ce a'a, ka dai yi haƙuri, ai gwara ka yi mata kishiya tunda gidanka fat fat ne. Kin kawo shawara, na gode, sai na kawo ta. Momi ta shiga mota tana kisima irin kuɗin da za ta samu a hannun Alhaji Basiru. Basiru ne ya dawo ciki ya ce, "Baby." Jika ta haɗe rai ta ce, "Za'en fim ya ƙare, ko kwanciya ba mu yi ba za ki ce ya ƙare?" Cika ta ce, "Ya ƙare, gashi nan rubutu ake na ƙarshe, dalla malam kama gabanka, ba na son raini." Tsayawa ya zai sake magana, Cika ta jawo takalminta mai tsini ba shiri ya fice. Shirye-shirye ta yi ita ma na tafiya Kano, washe gari ta wajen Momi ta biya ta daki cikinta, a haka ta samo adres ɗin Musam har ofis ɗinsa. Ta ce bari na dawo daga Kano, na san ta inda zan bullo masa. Nela tun da ta je Kano ake bata magungunan gyara da kuɗinta kuma tana siyan wasu. Yau za su je zance wajen budurwar Muhsin. Nela a waya ta kira Spark, ya ɗaga yana fishi saboda bata taɓa kiransa ba. Idan ya kira ma sai ta ga dama take ɗagawa. Sannan idan ma ta ɗaga ba za ta yi magana kirki ba, daga gaisawa shi kenan. Abin yana yi wa Spark ciwo matuƙa. Sai da kiran ya katse sannan ya kira ta back, ta ɗauka ta ce, ina yini? Lafiya alhamdulillah, dama unguwa zan je, na ce sai kin dawo kawai. Ya kashe wayarsa, hankalinta ne ya tashi amma ta danne ta shirya ta zaɓo atamfa cikin kayan lefanta, wata indigo ta saka riga da siket kamar an auna ta. Ta ce wai lefan Umma har akwati 16 aka kawo. Umma ta ce gashi kin gani, ai sun kashe kuɗi. Ta ce to ki kwashi wasu mana a ba wasu Hidaya da Zara su ma su ɗinka. Cikin shaddojin kuma Abba ya ɗauka. Ya Musin da asalin. Umma ta ce wa ya ce miki haka ake yi? Ai dan ki masa kwalliya ya zuba miki. To ai dai ana kyauta, ki zaɓa, Hidaya da Zara su zaɓa, a ba my love Muhsin da Abba, ki duba sun yawa fa. Shikenan zan faɗa musu an gode. Muhsin ne ya shigo ya ce fito mu tafi mana. Mela ta fito da jakarta da mayafi duk sababbi. Umma ta ce ki gyara mayafin nan sosai, ba na son wannan iskancin na yaran zamani. Mace mai aure ba a bambance ta da budurwa, bai dace ba. Wasu mazan suna tare su a hanya, idan mace ta yi shigar kamala ba mai tare ta ya ce yana so. Amma yanzu mayafin da wasu matan auren ke yafawa, ko budurwa sai ta ji kunyar fita da shi. Nela an zama matan aure, cewar Hidaya tana kallonta. Ta ce ai kuwa Hidaya baki ga shining nake ba? Hidaya ta ce na gani ai. Nela ta ce to hallara ce ta zawo shi yasa kika ganni haka. Hidaya kunya ta ji ta ce ke anti. Nela ta ce ato kuma ba za a faɗi gaskiya ba, sai a zauna ana ɓoye-ɓoye kamar mai bin maza. Musin ne ya ce da Allah mu je, ko kunya ba kya ji, na ga ranar da zaki hankali ki fara kunya. Umma fa tana jin ki sharewa take. Nela ta ce to ai ta san harkar ita ma, gashi nan ta siyo min kayan gyara. Suna fita ta ga mota mai kyau sabuwa wata za ta kai ta 2 miliyan. Nela ta ce motar wa ka aro? Ya ce ke baki sani ba, to mijinki ne ya bawa Abba. Abba ya ce ya bar min ita, ni ne ɗan zamani, Allah ya tsare shi da tuƙi. Da fa wai siyarwa zai. Umma ta ce Allah ba wanda zai siyar. Nela ta ce ya yi ƙoƙari Spark gaskiya, na yi dacen miji, shi yasa nake son sa fa. Musin dariya ya fara driving ya ce Nela na fahimci baki san hallara ba, shi yasa kike wannan iskanci. Wallahi na san ta kaji yaya, to bari ka ji na san ta sosai, sau nawa ina kare mata kallo. Muhsin ya ce ai shi kenan magana ta wuce, yanzu me zaki siya wa amaryar? Nela ta ce a siya mata turare mana. Ta ce yaya ya Hanan wai yau a gidanka zan kwana. Ya ce kishi take, Abba ya faɗa mata zan yi aure, in kika ga haukar da take ya ɓaci. Nela ta ce to ya nonon nata? Ya ce ai yanzu nake kallon su, kullum sai an yi yawo ba riga, tun ina kallo a daɗin rai, yanzu ma ni haushin su nake ji, kullum kuma sai an buɗe. Nela ta dinga dariya ta ce duk duniya ban taɓa ganin dabba irin Hanan ba, da haka ake burge miji. Muhsin ya ce ni yanzu ma na amarya nake hange, na gaji da nata, abu duk sun sha iska sun yi sanyi sun huce.
Nela ta dinga dariya ta ce, yau dole na kwana a gidan. Ya ce a satin nan za mu tare a sabon gida kafin a yi bikin. Turarurruka suka shiga shopping mall za su siya, Muhsin zai biya kuɗin. Nela ta ce, ina auren mai kuɗi za ka siya abu, ina wajen matsani. Ta je ta biya kuɗin sai gidan su Beauty. Nela ta ga har cikin gidansu suka shiga. Ta ce, me zan gani wai? Wai a nan gidan su Beauty ne? Dariya Muhsin ya ce, ita ce amaryar, ashe babanta shine nake zaman masa a shago. Gashi ya bani gida sabo fat biyu. Ba nisa da ɗaya gidan nawa. Ga kuma ya ce na ci gaba da juya wannan shagon halak malak. Nela ta ce, amma na yi murna, ashe kai na dinga yi wa zance a gidan yari? Ya ce wallahi. Nela ta ce, akwai tsiya yaya, Hanan da amarya fa za a gwabzo. Muhsin ya ce wannan ba ta faɗa. Yarinya shiru-shiru Saliha ga iya soyayya, ai Hanan sai dai ta zalunce ta. Nela ta yi dariya a ranta ta ce, za ka ga Saliha ganin idonka. Beauty an sha gayo cikin abaya mai tsada ta fito suka rungume da Nela. Ta ce, amma wallahi kun rena mun wayo, amma ba komai na ji daɗi ko ba komai na naɗa ki a madadina. Tunda ban auri yaya ba, ya yi kuskuren zuwa a gidanmu. Na san za ki zama wakiliyata yauwa, a adana mun shi. Beauty har da jin kunya wai ita ta gari. Nela ta ce, duk fake ne, na san komai yarinya. Tafawa suka yi suna ta hira suka bar Muhsin a zaune shiru. Ya gyaran jikin? Beauty ta tambayi Nela ta ce inda kika mun kwatancen na fara zuwa tuni suna goge mun skin, sun bani lotion da sauransu, sai harkar kamshi. Sai dare sun Nela suka wuce gidan Muhsin. Hanan tana falo, ƙawayenta sun zo sun zauna, in banda tsinewan Muhsin da maza baki ɗaya ba abin da suke suna zuga ta. Wallahi kar ki sake amarya ta taka ki ko shi ya taka ki. Hanan ta ce ina zan yarda, ai wallahi tunda na ji zancen nan shi da zaman lafiya sai dai ya gani a makwabta. Masifa da bala'i ya dinga ganin sa kenan. Wata a cikin ƙawayen mai hankali ta ce ni kuma a shawara ki kwantar da hankalinki. Kuskuren da kika san kina yi ki gyara, sannan kar ki tayar masa da hankali domin zai sake tsanar ki ne wallahi. Tun yana son ki zai daina gaba ɗaya. Idan kuwa kika kwantar da hankalinki an san akwai ciwo amma daurewa ake. Mijinki na gari ne, ki daure ki lallaɓa abinki, shine kaɗai za ki siya wa kanki mutunci. Ko mutuwa zaki wallahi aure ba zai fasa ba, maza ba sa fasawa. Idan kika daina nuna masa kishi sai ya fi jin kunyarki. Surukarsa za ki zama wallahi kuma zai dinga tsoronki. Duk abin da yake ciki akan auren sai kin ji labari ya faɗa miki. Ke ko faɗa suka yi sai ya faɗa miki. Ke ce uwar gida amma mu muke ba da kanmu har a kawo wata sama ta ka ta zo ta ƙwace mijin ko ta yi sanadin mutuwar aurenka. Da masifa suka hayyako mata, to sannu ustaziya mu za ki yi wa wa'azi, to ba za ta kwantar da kai ba. Salon ataka ta kenan yar bakin ciki. Ƙawar wacce a cikinsu ma ita ce ƙarama ta ce shi kenan Allah ya ba da sa'a, suka ce amin munafuka. Nela ce ta yi sallama kafin ta shigo a falon. Da sauri Hanan ta ce ƙanwarsa ce kar ku kula ta, ita ce ta je gidan yari, ta je a siffar maza ta shiga cikin ƙartai. Wacce nake baku labari ta haɗu da mai kuɗi ya dinga sex da ita sai da ya gama cinye ta tas sannan ya biya cin hanci suka fito ta bi shi Abuja tan ta dinga karuwanci. Yanzu ƙarshe ya aure ta da ke yana da kuɗi. Tuni ya kashe kes ɗin ta ci banza kuma kisan kai tai. Wata ta ce to ki dinga taka tsantsan da ita kar ke ma ta aika ki lahira. Hanan ta ce ai yayanta da iyayenta ɓoyewa suke ba sa so a san zancen kuma na ji labari. Nela ce ta shigo kai tsaye suka yi shiru ba su kula ta ba, ita ma bata kula su ba. Ta zauna ta ce Hanan. Tsaki Hanan ta ja tana hararan Nela saboda yayanta zai ƙara mata kishiya. Murmushi Nela ta ce tare muke da yaya mun fitar da ankon bikinsa. Namu zaki ko ko naku zaki fitar da ƙawayen naki? Tun yanzu har kun fara danna ƙirji ne? Ai dai kwa bari bikin ya zo. Hanan ta fara ɗure-ɗuren ashar kamar mahaukaciya. Duk uban da bai ƙara min kishiya ba baya ƙaunar uwarsa da ubansa. Nela ta ce ai shi yasa za mu ƙara tunda muna ƙaunar uwarmu da uban namu. Amarya mai daɗin tuwo da miya, gata da nonuwa luwai-luwai. Yaya idan ya yi filo da su sai ya makara, ga su jajir abinsa. Dama shi yasa aka ce a dinga sirkawa idan uwar gida baƙa ce sai a nemo fara. Muhsin ne ya shigo ƙawayen suka tashi sum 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 suka bar gidan, ita kuma Hanan kawai zage-zage take ba ma'ana ba lissafi. Muhsin ya ce Nela ba na son tashin hankali kin sani ko? Hanan ta ce duk wani matsiyaci daidai nake da shi wallahi. Duk tsiya kafin a yi ɗaram aka yi kwanɗi wallahi ba ɗan shegiyar da zan raga ko uban da ya haife ki ne. Nela ta ce Abba kenan? Hanan ta ce eh. Nela ta yi murmushi ta ce kin san dai mai kayan miya ya fi ɗan koli nagarta ko? Ko a jari ba ɗaya ba ne. Hanan ta sake tunzura tana zagi. Nela ta ce bi da safe bi da daddare.
Amarya ce sai mun ƙara sai dai ki mutu. Hallara dole a yi sharing ɗinta. Idan ya baki ya bawa amarya yauwa. Ta yayana ta fi ƙarfin mace ɗaya lalura. Dole sai an raba muku ita. Hanan ta ce insha Allahu sai an miki kishiya in Allah ya yarda. Nela ta ce ke ma da za a yi miki ke kika yi wasa da damarki. Ni nawa na ishe shi tun ina ƙarama nake shan madarar shanu akwai kayan aiki. Ko baki ga jikina ba ne? Musin ne ya yi alwala zai tafi masallaci ya ce Nela ba na so fa ba kya ji ne wai? Shiru ta ta kyala Hanan tana ta kumfar baki. Nela alwala ta ta ɗauki sallaya Hanan ta fusge ta ce ai ba yayinki ne ya siya ba ubana ya siya min. Nela ta ce Hanan kar fa ki haukace sallah zan yi. Tsaki Hanan ta ja ta mai da sallaya ta ɗaki. Nela ta ce kawai ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta yi sallah a kai. Jakarta ta buɗe ta ɗauko mata wayarta da ta taɓa ɗauka sanda ta fito daga gidan yari ta ce ga wayarki. Ta zaro kayan sawarta da ta ɗauka a wanke a goge ta ce ga su nan na biya ki abinki. Kar na tafi lahira da nauyi. Hanan ta ce ɓarauniyar banza. Nela tashi ta shiga kicin za ta zuba abinci. Hanan ta shigo tana huce ta fusge plate ɗin ta ce ubana ya siya min kular abincin. Nela ta jawo Hanan ta ce wallahi akan kici abincin da na dafa gwara na zubar. Ta kwaɗa filas ɗinta da ƙasa sabo da shi. Abincin ya tarwatse. Nela ta ce ikon Allah haka abin ya yi tsamari ashe haukar kullum shahara take. Hanan kuwa tana huci ta cakumi wuyan Nela tana zage-zage. Nela ba ƙarfi kokawa suka fara. Hanan ta hankaɗa Nela jikin ƙofa. Nela ta buge ƙafarta. Ƙofa ta ji mata rauni a ƙafa jini ya fara zuba. Turo Nela ta yi waje ta faɗo ƙasa. Ƙafar ta ɗayar ta gurɗe ta kasa tashi. Nela ta ce wallahi sai na yi sanadin barin ki gidan nan sai an sake ki. Kin jawa kanki kuma ba za a sake ki ba sai kin sha wahala a gidan nan. Sannan a miki korar kare shegiya sai kin koma gidan ubanki dama aikin tsufa tsohuwar banza. Musin ne ya shigo ya samu Nela a ƙasa ta kasa tashi tana ta kuka ƙafar ta ɗaya wajen yatsa yana ta jini. Musin ya ɗaga ta da sauri ya ce sannu na ce miki karki biye mata ba ta da hankali mu je na maida ki gida kin ga abin da nake gudu ko? Ya ce yanzu idan na sake ta ko na kore ta mutane zagi na za su yi a ce saboda zan ƙara aure ne. Nela ta ce kar ka sake ta wallahi sai ta ƙunshi ɓacin rai tana ɗingishi ta ɗauki jakarta da mayafi suka tafi. A kemis ya tsaya aka mata diresin suka koma gida. Tana kuka tana ba da labari. Umma ta ce bar shegiya aure ne dai sai ya ƙara. Abba ya ce Nela ai ke ma da tsokana ai dole ta yi kishi ko wace ce. Baki kyauta ba ai sai ki ƙyale ta. Nan ga darasi a gidan nan na ce zan ƙara aure uwar kuwa ce hauka ce ba ta yi ba. Umma ta ce yaushe ne hakan? Hashimu ka ji tsoron Allah. To ai dama ita uwa tana so a ce ɗanta zai yi aure musamman in ba sa shiri da uwar gidan ɗanta. Amma idan aka ce ita za a yi wa to kuma sai tsiya. Allah ya kiyaye min na yi wannan haukar a kanka cewar Umma. Hashimu ya ce na nawa kuma? A hakan ana rena ni a haka aka yi kuka kina tsoro zan dinga yi wa wata girki. Umma ta ce to ka ƙaro matar yanzu. Ya ce sai da kika ga na yi kwantai za ki ce na ƙara kowa ta guje ni? Batular ma ta guje ni amma sanda na je zance ai ta iya baza kunne ta ji ina koya mata girki. Umma ta ce au har girki ka koya mata? Ka ci amana ta. Abba ya ce kin ga ki gasa wa Nela kafarta ni na riga na yi kwantai kuma a gari. Ya zan yi kubura dai kullum kubura kamar masifa. Dariya Umma ta ce Allah ya kyauta maka ɗan ya gana. Abba ya ji sabon suna har da sosa ƙiya yana murmushi ya ce Allah ya ji ƙan ya gana ana lahira ko siya gana kamanni sun canza oho siya gana an mutu ana gulma. Sun zaci ni dolo ne sai su dinga gulmar mutane ina jin su ni kuwa na naɗe kaf a kaina. Sai na je na faɗa mutumin da suka yi gulmarsa na ce ya gana ta ce maka kaza. Nela ta kwashe da dariya tana kuka tana dariya. Babar Hashimu ce guda amma yake faɗar haka. Umma ta ce insha Allahu tana aljanna Allah zai yafe mata. Abba ya ce ina mata addu'a kullum Allah ya yafe mata. Amma har ta mutu tana zuwa wajen malamai wai sai ta ƙara haihuwa. Na ce ya gana ni ma da kuka same ni ki fawwala wa Allah. Amma ya gana ta ƙi ji. Kullum ba za su yi hirar duniya ba sai zancen wasu. Ni kuwa ina ji duk na kwashi na je na faɗa mutum. Ina ta mata nasiha sai ta zazzage ni. To yanzu wa gari ya waya. Sai dai na yi mata addu'a in Allah ya yafe mata shi kenan idan kuma bata dace ba yanzu wala kiri ya sassaɓa mata kamanni. Umma ta ce dan Allah ka dinga faɗa alkhairi. Abba ya ce ni na sa ta ta yi gulmar? Yanzu haka da za a dawo da yagana duniya ba zan gane ta ba tsabar dukan wala kiri. Nela sai dariya suke kamar ba gobe. Nela tana hawaye Umma ta gasa mata kafa, Sufak yana ta kira yau bugu ɗaya da ke shagwaba ce har ta ɗaga tana kuka. Ya ce menene?
Ta ce, "Uwar gidan yaya ce ta kusa karya ni." Spark ya ce, "Amma dai baki karye ba ko?" Ta ce, "Eh." Tana shishsheka tana cewa ƙafata jini take, sai da aka kai ni asibiti, yanzu ma likita ya ce gobe da sassafe lalle na karya da hantar rago. Spark dariya ya ce, "To ai ta kwana gidan sauƙi in dai zaki warke." Ta ce, "Kuma ya ce da askirim da daddare kullum sai na sha." "Sai me?" Spark ya tambaya. Ta ce, "Sai tsire mai laushi." Ya ce, "Wannan ciwon ai da sauƙi." Ya ce, "Wannan ba ta da imani gaskiya." Nela ta ce, "Ai shegiya, sai na yi sanadin sakinta, wallahi ba zan yarda ba. An fasa kawo maka amaryan nan da kwanaki kaɗan, sai na ɗau fansa." Spark ya ce, "A'a please, don girman Allah a kawo ki sai mu zo tare mu ɗauki fansar. Amma ina wani kar a kawo ki ai ba zai yi ba." Spark ya ce, "Ki rabu da ita, Allah zai saka miki. Ai dama na ganta duk wata ya muka kwana ce, duk ta zama wata ras da kwas." Nela ta yi dariya ta ce, "Ta yi kwalliya ma ba ta kyau." Spark ya ce, "Ai shi ne ras da kwas ɗin, ta yi expire kenan." Ya ce, "Ki rabu da ita, a kawo ki gidan mijinki yarinya, ki sha madaran Nido," in ji Skola. Dariya suka yi. Nela ba ta san hallar ba sam, ta zaci wasa ne. Ta ce, "Ya ma sunan style ɗin da ake yi?" Spark ya ce, "Suna da yawa fa, akwai su Snake in the Monkey Shadow, su bend down." Nela ta ce, "Na gane bend down dai, kamar za ka koma shekarar 2001." Spark ya ce, "Ehem, ashe kin gane." Sun daɗe suna hira kamar za su kwana a haka. Yau Spark ya sha nishaɗi da farin ciki. Da wuri ya sha baccinsa mai daɗi. Nela kuwa sai bayan sun gama ta tuna ai aji take ja, fishi ma take yi da shi. Shiru ta yi. Umma ta fito daga ɗaki ta ce, "Lafiya?" Nela ta ce, "Ni dai soyayya tana cutata. Umma, idan ya kira sai na manta komai na dinga farin ciki." Abba da yanzu ya shigo ya tsinci zancen ya ce, "Ai haka so yake Nela, ki tambayi Kubura. Kubura ya san da aka tura na zance wajenki na dinga guduwa ina jin kunyarki." Umma ta ce, "Dan Allah daga masallaci ka dawo ka tafi falo a kawo maka abinci." Nela tana ta ɓoye dariyarta ta ce, "Ko dan Abba ai ka so zaman gidan nan wallahi." Su Nela ana ta gyaran jiki ba ɗaga ƙafa, ko ina gyara yake sha. Ita da Beauty sun yi kyau sun ƙara haske, ko ina suka gifta sai ƙamshi. Nela har wani ƙiba ta ɗanyi. Hanan ta ga biki ya taho ta haukace. Muhsin ya yi mata lefe akwati uku, amarya akwati shida, amma ta ce ba ta so. Ta fatalo akwatunan ƙofar gida sai kwashewa ya maida su gida wajen Umma. Ya ba ta kuɗi ko za ta yi wani abu. Ta ƙi karɓa ta watsa masa abinsa. Baban Beauty shi ya zuba musu furniture, amma kowace da kalan nata. Hanan saboda kishi da ta san za ta tare duk ta sa almajirai suka fitar da kayan ta kai su ta siyar da na ɓangarenta. Ta ɗauki kuɗin kayan ta kai gidansu ajiya, ta kawo kwarɓaɓɓun kayanta tsofaffi ta zuba a fat ɗinta. Gida ne haɗaɗɗe ya sha alatu fat biyu, kowace 3 bedroom da falo. Ko ina a tsakar gidan ya ci fulawa da interlock. Ga motarsa shi Muhsin lafiya lau abinsa, cikar gayu an yi ɗinkuna sun yi anko har Nela da sauran ƙawayen su Beauty. Nela ita ba ta da ƙawaye a birni sai ƙauye, kuma sai da ta faɗa wa kaka ya gayyato mata ƙawayenta na ƙauye, kuma an ba su alawa za su zo su huɗu. Ana gobe ɗaurin aure, kowane ɓangare an cika gida ana shiri har dinner Muhsin zai yi lafiyayya. Nela da iyayi har da kiran Spark lalle a kawo mata motar hawa saboda zirga-zirga. Yo abinka da amarya ana zumuɗi sai gashi an sa wani ya kawo mata, in ta gama amfani da ita za a zo a ɗauka. Gobe ce ranar dinner. Hanan ta ce dole ta je da ƙawayenta sai sun ga tsiyar da za a yi a can. Nela ita ce gidan Beauty, ita ce gidansu, gata ita ce babban mace a gidan da ita Umma ke shawarar komai. Abincin ma duk an ba da kwangilar yi, tukunya ko ɗigo ba za a ɗora ba a gidan. Sai dai a kawo a tire. Nela ta ce, "Umma, su ni fried rice zan ba su. Kar a kawo min wani abinci idan ba ita ba. Ranar ɗaurin aure zai zo, kuma zai zo dinner ma gobe." Umma ta ce, "Ai dai ranar ɗaurin aure ai za a bashi ko? Dinner ai akwai a can." "Eh, ranar ɗaurin aure, Allah ya kai mu." Abba an kawo goro da yawa da alawa na ɗaurin aure. Sai cewa yake ni ta Hanan nake so a raba, a bata nata da na danginta. Ana rabawa cewa yake a fitar da na Hanan fa, nata da na 'yan uwanta. Spark shi burinsa duk ya zo Kano ya sace Nela a rububi su kwana a masaukinsa, har Allah Allah yake gari ya waye ya tafi Kano. A nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Tantiriya wanda Asma Baffa ta wallafa yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Kada dai ku manta a ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.